Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Kamar yadda za ku iya lura, a yanzu haka muna a bakin ƙofar makaranta mai zaman kanta EPSP ta reshen jihar Maradi, inda ake gudanar da shagulgulan bikin yaya ɗalibai kamar yadda suka saba a kowace shekara. Idan yanzu ne kuka fara kallon mu, ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Domin ganin yadda waɗannan shagulgula za su kasance, ku biyo mu.
Ƙungiyar mu ta kare lafiya likitoci. Ƙungiyar mu ta kare lafiya kullum suna mu gargaɗi.
Bayan buɗe taron da addu'a da taken ƙasa da ma na ƙungiyar AES, taron ya samu halartar ɗimbin al'umma masu ruwa da tsaki a fannin sha'anin kiwon lafiya. An gudanar da bayanai daga hukumomin makaranta da wasannin da ke nuna al'adun ƙasar Nijar, sannan aka karrama yayayyun ɗaliban da takarda da tukwici. Bayan rantsuwar niyyar aiki da gaskiya da suka yi, ko me za su ce game da haka?
Da farko dai sunana Jamila Yunus Alhaji Kaso.
Sunana Lawali Ammani Hassana.
Marufi TV.
Sunana Abdiya Yana na Balkisa.
Mun samu diplôme ma EPSP, muna murna, muna fatan kuma Allah ya ba 'yan ƙasan mu, kuma Allah ya ba mu matsayi yanda za mu kula da al'umma.
Na gode ma mahalacinmu da tsohinmu wanda suka yi ɗawainiya da mukan wannan karatu.
Mun gode ma Allah kuma mun gode ma uwayenmu wanda suka tsaya suka jajirce har suka ga mun kawo wanga lokaci, kan nan kuma da malamanmu.
A wanga rana ne wanda ban iya manta shi. Paske rana ne wanda na samu abin da nake nema, wanda ya kai shekara 3 ina neman shi.
In dai mutum ya mai da hankali, za a sami ilimi mai kyau, musamman ma mata yanzu da ba su da ilimi sosai game da harkar likitanci, tun da in ka je likita kana samun maza sosai.
Ai karatu an ƙare, dukan mun samu abin da muke nema. Ina gaya mu kowa da kowa da ya yi aiki tsakanin shi da Allah.
Gaskiya dai ina kiranin mutane su zo EPSP Ecole ce tana ba da formation mai kyau EPSP.
DG Kimo Abdullahi Sanda Maiga, Allah ya saka mishi alheri. Saboda shi ne muka samu dama mu yi karatu, ba kuɗin mu bai ba mu dama.
Na zaɓa aikin likita ne saboda in taimaka ma 'yan uwana mata.
In mun je a likita, ko wanga logon aka gani likita, an san mu na musamman ne, na daban ne, mu ne lamba ɗaya EPSP.
Ɗalibai 106 suka zana jarrabawar, 96 suka yi nasara a wannan makaranta ta EPSP Maraɗi. Za ku san da Sumaila shine darakta a jihar Maraɗi, ya yi bayani.
Élèves da étudiants su san in ka zo école aiki ya kawo ka. Wasu sai gumi da wasu abubuwa a bari su saya tun da su likita ne. In aka ce kai likita ne, bisa mutane ne za ka aiki, ba bisa dabbobi kaci. Kira da muke yi wajen Abdullahi Sanda Maiga mai école in ma ya ci gaba, déjà yana nan ga yi, kowa ya san a ƙasashen waje ma an san EPSP.
Abdullahi Sanda Maiga, Darakta General na EPSP Niger, ya miƙa godiya ga iyaye da malaman da suka riƙe daga ake samun nasara a wannan makaranta.
Bana kun gani, alhamdulillah, mun ji daɗi da yaranmu sun yi matakan aiki, muna musu matakan godiya. Muna kuma godiya ga ubannin yara wanda suka tabbata EPS mai l'école mai bada horo na cirki a nan Niger na wajen ciwon lahiyan mutane. Mun problème ɗinmu, in an yi jarraba mu gani cikin bisa 100 mun samu 100 wanda suka samu galabansu, shi muke nema. Ko wanga shekara, alhamdulillah, kamar shekaran da wasu sun ka huce kuma.
To wace irin godiya za kuma malaman makarantar da suka kama wajen ganin?
A su wannan ba godiyan ba na cikakke ne za a musu. Parce que in ba su ba, ba a samu respect na l'école. In ba su ba, ba a samu wanga galaba wanda yara sun ka bamu horin ciki, sun ka bamu kuma abun magana.
Wannan bikin yaye ɗalibai na matsayin karo na 18 daga kafa wannan makaranta ta EPSP da ta shafa sama da shekaru 20 tana gogar da likitoci a faɗin ƙasar Nijar. Maimuna Ibrahim, Almansur TV.